Wanda duk ya kashe mumini da gangan, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sakamakonsa wutar jahannama, zai dawwama a cikinta. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fushi da shi, ya la'ance shi, kuma ya tanadar masa azaba mai girma. Abdullahi ibn Abbas ya tafi akan zahirin ayan nan cewa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa haka ne, cewa zai dawwama a cikin wuta. Duk da yake abin da yake sahihi shine in dai har ya mutu da imanin, wanda yake kuma Allah ne kaɗai ya sani a wani hali mutumin da ya wannan zai mutu, don baka da tabbas zaka mutu a cikin addinin Musulunci. Lokacin da waɗansu suka yi wannan fito na fito, Khawarijawa suka yi ma Sayyidina Ali, kafin ya far musu da yaƙi, sai da ya tura Abdullahi ibn Abbas ya janyo hankalinsu, ya nuna musu, ya kira su zuwa ga su tuba, ya kira su zuwa ga su tsaya su yi addini yadda sahabbai suka yi addini, domin su ne aka saukar da Alƙur'ani, suna gani ake saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani. Saboda haka waɗannan wanda duk suke da'awar musulunci, wanda duk suke musulunci, sani fa cewar babu uƙubar da Allah Maɗaukakin Sarki wato ya sanya, babu laifin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa uquba mai tsanani a wannan rayuwa ta duniya irin uƙubar hiraba, wato ɗaukan makami akan al'umma da jefa razani a kansu, a cikin zukatansu, ko an yi sata ko ba a yi ba, ko an yi kisa ko ba a yi ba, ballantana kuma abin ya zo ya haɗu da sata da kisa. Wanda duk ya kashe mumini da gangan, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sakamakonsa wutar jahannama, zai dawwama a cikinta. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fushi da shi, ya la'ance shi, kuma ya tanadar masa azaba mai girma. Abdullahi ibn Abbas ya tafi akan zahirin ayan nan cewa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa haka ne, cewa zai dawwama a cikin wuta. Duk da yake abin da yake sahihi shine in dai har ya mutu da imanin, wanda yake kuma Allah ne kaɗai ya sani a wani hali mutumin da ya wannan zai mutu, don baka da tabbas zaka mutu a cikin addinin Musulunci. Lokacin da waɗansu suka yi wannan fito na fito, Khawarijawa suka yi ma Sayyidina Ali, kafin ya far musu da yaƙi, sai da ya tura Abdullahi ibn Abbas ya janyo hankalinsu, ya nuna musu, ya kira su zuwa ga su tuba, ya kira su zuwa ga su tsaya su yi addini yadda sahabbai suka yi addini, domin su ne aka saukar da Alƙur'ani, suna gani ake saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani. Saboda haka waɗannan wanda duk suke da'awar musulunci, wanda duk suke musulunci, sani fa cewar babu uƙubar da Allah Maɗaukakin Sarki wato ya sanya, babu laifin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa uquba mai tsanani a wannan rayuwa ta duniya irin uƙubar hiraba, wato ɗaukan makami akan al'umma da jefa razani a kansu, a cikin zukatansu, ko an yi sata ko ba a yi ba, ko an yi kisa ko ba a yi ba, ballantana kuma abin ya zo ya haɗu da sata da kisa. Wanda duk ya kashe mumini da gangan, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sakamakonsa wutar jahannama, zai dawwama a cikinta. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fushi da shi, ya la'ance shi, kuma ya tanadar masa azaba mai girma. Abdullahi ibn Abbas ya tafi akan zahirin ayan nan cewa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa haka ne, cewa zai dawwama a cikin wuta. Duk da yake abin da yake sahihi shine in dai har ya mutu da imanin, wanda yake kuma Allah ne kaɗai ya sani a wani hali mutumin da ya wannan zai mutu, don baka da tabbas zaka mutu a cikin addinin Musulunci. Lokacin da waɗansu suka yi wannan fito na fito, Khawarijawa suka yi ma Sayyidina Ali, kafin ya far musu da yaƙi, sai da ya tura Abdullahi ibn Abbas ya janyo hankalinsu, ya nuna musu, ya kira su zuwa ga su tuba, ya kira su zuwa ga su tsaya su yi addini yadda sahabbai suka yi addini, domin su ne aka saukar da Alƙur'ani, suna gani ake saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani. Saboda haka waɗannan wanda duk suke da'awar musulunci, wanda duk suke musulunci, sani fa cewar Babu uƙubar da Allah Maɗaukakin Sarki wato ya sanya, babu laifin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa uquba mai tsanani a wannan rayuwa ta duniya irin uƙubar hiraba, wato ɗaukan makami akan al'umma da jefa razani a kansu, a cikin zukatansu, ko an yi sata ko ba a yi ba, ko an yi kisa ko ba a yi ba, ballantana kuma abin ya zo ya haɗu da sata da kisa. Wanda duk ya kashe mumini da gangan, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sakamakonsa wutar jahannama, zai dawwama a cikinta. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fushi da shi, ya la'ance shi, kuma ya tanadar masa azaba mai girma. Abdullahi ibn Abbas ya tafi akan zahirin ayan nan cewa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa haka ne, cewa zai dawwama a cikin wuta. Duk da yake abin da yake sahihi shine in dai har ya mutu da imanin, wanda yake kuma Allah ne kaɗai ya sani a wani hali mutumin da ya wannan zai mutu, don baka da tabbas zaka mutu a cikin addinin Musulunci. Lokacin da waɗansu suka yi wannan fito na fito, Khawarijawa suka yi Sayyidina Ali, kafin ya far musu da yaƙi, sai da ya tura Abdullahi bin Abbas ya janyo hankalinsu, ya nuna musu, ya kira su zuwa ga su tuba, ya kira su zuwa ga su tsaya su yi addini yadda sahabbai suka yi addini, domin su ne aka saukar da Alƙur'ani, suna gani ake saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani. To saboda haka waɗannan wanda duk suke da'awar musulunci, wanda duk suke musulunci, sani fa cewar babu uƙubar da Allah Maɗaukakin Sarki wato ya sanya, babu laifin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa uquba mai tsanani a wannan rayuwa ta duniya irin uƙubar hiraba, wato ɗaukan makami akan al'umma da jefa razani a kansu, a cikin zukatansu, ko an yi sata ko ba a yi ba, ko an yi kisa ko ba a yi ba, ballantana kuma abin ya zo ya haɗu da sata da kisa.